Sanusi. Don Allah, don Annabi ka yi haƙuri da abubuwan da na ringa yi maka a gidan nan. Sanusi, don Allah ka yafe ni. Sanusi, ina son mu yi zaman lafiya da ni da kai a wannan gidan. Don Allah, don Annabi ka yi haƙuri da abin da na ringa ma.
Khadija, zan tambaye ki. Za ki iya faɗa mana gaskiyar abin da zan tambaye ki?
Aikata kairi ko bajima na san za ka gani, in kai sharri shi za ka gani.
Bayan ɓata yarinyar nan, Shin kafin zuwan ta gidan nan kun yi magana da ita?
Gyara halin mu dangina.
Mun yi magana da ita.
To wace magana ce kuka yi da ƙarshe?
Ana gobe za ta zo gidan nan. Ta kira wani a waya ta ce min za ta zo. Daga nan ban sake wata magana da ita ko waya ba.
Ina ga baki fahimci tambayar da na miki, zan sake maimaita miki kamar haka. Kafin a samu labarin tsintar yarinyar nan da aka yi da rasuwarta, kin yi magana da ita kafin zuwanta a gidan nan?
Sanusi, me kake so na gaya ma? Wadda ta wuce wannan da na faɗa ma. Akwai amintaka sosai mai ƙarfi tsakanina da ita. Ƙawata ce wadda ba ma rabuwa da ni da ita. A gaskiya ban sake yin waya da ita bayan ɓatawarta ba.
Ni ban gamsu ba.
Ga abincin can na dafa mana, ka zo mu je mu ci.
Ba zan ci abinci ba saboda na ci abinci a gidan Hajiya da na je. Har ma sai da na bashi.
Haba Sanusi, me yasa kake min haka? A koda yaushe in na ce maka ga abinci na aje mana mu ci, sai ka ringa ce min ka koshi, kai ba za ka ci ba. Me yasa kake min wannan wulaƙanci ne?
To shi ke.
Ranar farko rana ce ta nadama ga wasu, ranar farko rana ce ta baƙin ciki ga wasu.
Mama, na ce ko an tuntuɓi su Shamsu da Nura kuwa?
Muktar ɗin ya gaya mun ya yi magana da Shamsu. Ni Nuran ne ban waye da shi ba.
To ai mama, Nuran shi ma yana son Bara'atu. Da yake hankalinta ne kwata-kwata baya kansa, to ina ji shi sanya baki sani ba.
A'a, ni bana zargin samarin Bara'atu. Wannan al'amari ne kawai daga Allah.
A'a mama, suna da alaƙa, domin kuwa suna santa. Ita Bara'atu ce ba ta son su. Kuma kin ga tunda ba ta son su, za su iya shirya wani abu domin su samu daidaito a tsakaninsu dole.
To an taɓa so tilas ne?
Mama, a wannan zamanin ana yin haka fa dole.
Bai kamata ba, balantana a ce za a tuhume su.
Sai a sake su.
Da yardar Allah ma ba sai an kai ga haka ba.
Hajiya bai faɗa miki ba? To, ai na zaci ya faɗa miki. To shikenan Hajiya, na gode.
Duk kin sanya damuwa a cikin ranki. Ki duba ki gani, kwana biyun nan duk kin bi kin rame. Gaba ɗaya kin canja, kin fita hayyacinki.
Ƙawata, ba dole in sa damuwa a raina ba. Bara'atu mun yi waya da ita akan cewa za ta zo nan gidan. Ita bata zo gidan ba, na yi kira wayarta a kashe. Har yanzu na rasa ganewa me ke faruwa da ita.
Shawarar da zan baki ƙawata, ki riƙe sirrinki, ki daina cewa gidanki za ta zo. In kina faɗa haka kina fallasa kanki. Ki daina faɗawa mutane haka. Ke dai kawai ki ci gaba da yin addu'a.
Har Allah Ubangiji ya warware komai. Kuma da izinin Allah, Allah zai kawo iyakar abin. Komai zai zo da sauƙi.
Haka ne ƙawata. Na yarda da ke ne. Shi yasa na fito na faɗa miki sirrina. Na gode. Allah ya bar mana zumunci.
Amin.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah shi ana can ciki.
Tare ne da sassafe a gidan
Wallahi ko ina kwana, Hajiya?
Lafiya lau.
Ya ko kwana kuma?
Alhamdulillah.
Dama zan dan fita ofis ne, sai na ce to wurin biyo da sassafen nan dan in gaida ke, in gaida ko kwana. Kuma in sanar da ke cewa duk inda ya kamata a binciki yarinyar nan, tsakanin asibiti, hannun jami'anmu na tsaro, gidajen masu unguwanni da dakatai, da dai duk wani waje da za a nemi labarin yarinyar nan, an bincika, Hajiya, babu labarin yarinyar nan. Yanzu ko abin da ya rage shine irin namu aikin na jami'an tsaro domin mu bincika mu san halin da take ciki.
To yanzu ta ina za ku yi ku ganta, yarinyar da aka ce ba a san inda take ba?
Hajiya kenan, ai shi yasa na gaya miki duk inda na lissafa miki ɗin nan ba a samu labarin ta ba. Abin da kawai zai ba da bayaninta, binciken da abokan aikinmu za su yi don sanin inda take.
Ina fatan ba za a jefa Khadija da mijinta a cikin wannan binciken ba, domin kuwa tsakanin Bara'atu da Khadija akwai ƙauna matuƙa.
To ai Hajiya, shi bincike baya zaɓar wane za a bincika ko ba za a binciki wane ba. Ya danganta da irin bayanan da aka samu a lokacin da ake ƙoƙarin sanin gaskiyar al'amari. Hajiya, a dai taya mu da addu'a.
To, Allah sa a dace.
To amin. Kuma daga yanzu a kowane irin lokaci za ki iya samun kira a waya ko kuma a ma ziyarce ki, ko daga ni ko daga abokan aikina, domin samun wasu bayanai wanda za su taimaka wajen gano inda yarinyar nan ta shiga. Ina fatan duk wanda ya miki waya ko kuma aka zo za ki ba da haɗin kan haka.
Allah ya ba mu sa'a.
To madalla, sai na dawo.
To, Allah ya tsare. Allah da sa'a. Allah ya kiyaye.
Ranar farko rana ce ta baƙin ciki ga wasu, ranar farko ranar da na sani ga wasu, ranar farko ranar jin kunya ga wasu, ranar farko ranar tonon silili ga wasu.
Mai gida. Mai gida. Mai gida. Yarinyar nan Bara'atu fa ina ga ta shigo gidan nan fa.
Kai. Wa ya gaya maka ana yi wa jami'an tsaro magana biyu?
Allah.
Bayan ka faɗa masa cewar ba ta nan, ba ta shigo ba, kuma yanzu ka ce ta shigo, kai za ka ɗaura kanka.
Allah.
Ka shiga hankalinka.
Ko? Wallahi gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne. Ga fulawoyi suna buƙatar ruwa. Wallahi haka ne.
Kai nisa.
Ba komai.
Wannan ba komai a cikin gidan.
Yes sir. Ba kowa a cikin gidansa.
Kun tabbata?
Yes sir.
Duk wani bincike da ya kamata mu mun yi don ganin cewar Bara'at tana gidan nan, amma ba mu same ta ba. Amma idan hali ya yi, lokaci ya yi da muke buƙatar ka je ofis ka yi mana bayani, za mu neme ka.
To, na gode Allah. Na gode. Na gode.
Ku zo ku fita. Allah tsare, Allah sa ku ƙara dawowa. Haba, haba, haba. Wala duk sun gida ne. Hai, hai. Wallahi sai kuma ƙauyen mu irin wannan fitina ta yawa.
Na kashi nake ji wallahi. Ai, ina musiba. Ayo Allah.
Malama Khadija, menene alaƙarki da Bara'atu wacce ta ɓata har yanzu ba a ganta ba?
Bara'atu aminiya ta ce, wadda muka haɗu da ita a jami'a matakin farko har ƙarshe.
Masu ƙara sun ce ‘yarsu ta fita inda safe misalin ƙarfe 11:15. Kuma kafin ta fita ta sanar da mahaifiyarta cewar gidanki za ta je. Ko a wannan lokacin kina gidan naki?
Ina gidan babata.
Dama ta sanar da ki za ta zo ne?
Mun yi waya da ita misalin ƙarfe 9 da wasu ɗan mintuna.
Bayan ta kira ki a waya, kun sake yin wata magana da ita ne?
A'a.
Ko za ki iya gaya min me take zuwa gidan naki ta yi?
Zumunci.
Okay. Kina nufin babu wata magana mai mahimmanci da za ta zo ku tattauna kenan?
Ban sani ba, ko idan ta zo, akwai wata magana da za mu iya tattaunawa da ita.
Ko za ki iya gaya min yaya alaƙar zamantakewarki da mai gidanki take?
Ban gane ba.
Ina nufin irin ko akwai ɗan wani saɓani musamman irin na ma'aurata a tsakaninku?
Akwai, ɗan kaɗan.
To ba mamaki Bara'atu ta zo ne domin ta baki shawara ku tattauna yadda za ku sulhunta da mijinki kenan. Na fahimci kin ɗan samu damuwa kin gaji, amma bari in ɗan ƙyale ki ki huta tukunna.
Ranar farko rana ce ta baƙin ciki ga wasu, ranar farko ranar da na sani.
Ni wa'annan mutane wai me suke nufi da ni ne?
Ina son ki faɗa mani me kike son na ɗauka maki alƙawari kafin mu yi aure wanda idan muka yi aure zan cika miki.
Bello kenan. Ai ni babu wani abun da nake so ka kai min ajiye ka riƙe min bancin soyayya ta. Ina son ka riƙe min soyayya ta amana. Ko mun wuya ko mun daɗi.
Kin samu Khadija, ma damar kin ci gaba da ƙaunata, ni ma zan ci gaba da ƙaunar ki babu ranar da zan daina.
Ka san halin ku maza. Kar fa wani abu ya zo ya faru ka juya mun baya.
Kamar faruwar me kenan?
Har mu zo mu gama karatun mu mu koma, na zo na yi ta neman ka na rasa. Bayan lokacin ina begen ƙaunarka a cikin zuciyata.
Khadija, ina so ki sani duk wuya, duk rintsi, ra'ayina ba zai taɓa iya canjawa ba akan ƙaunarki. Kuma kamar yadda kika roƙi haka, ai ni ma ina da buƙata.
Da ba na son haka, da ban damu da hakan ba. Wannan shine dalilin da yasa muke samun saɓani tsakanina da mijina. Domin ba shi nake son na aura ba aka auren min shi.
Wannan ai sai dai mu bar maganarsa domin ta riga ta wuce tun da kin aure shi. Yanzu mu koma kan maganar Bara'atu ko?
To.
Bara'atu tana da alaƙa da mijinki Sunusi ne?
Ba ta da shi.
Ke? Shi isa kenan take ƙoƙarin ta zo ta warware aurenki da Sunusi domin ki samu damar zuwa ki auri tsohon saurayinki Bello kenan.
Wannan wace irin magana ce?
Da bata samu damar yin haka ba shine ke kuma kika je kika ɓoye ta kenan.
Me yasa kake faɗin haka? Ya za a yi in je in ɓoye Bara'atu?
To tana ina?
Ban san inda take ba.
Kinga, dakata. Kar ki kuka domin na san a ƙasar ranki ke ma kina so ki ga Bara'atu an ganta ko?
Haka ne.
Sanusi, wannan al'amari ya zo da wani irin rikitarwa mai ban tsoro.
Gaskiya ne to amma shi al'amari irin wannan Hajiya dama ya gaji irin haka.
Shin kana ganin cewa to wai kai yanzu ma wani mataki ka ɗauka a kai?
To, Hajiya wani mataki zan ɗauka? Kawai dai na tabbatar da cewa duk lokacin da aka gayyace ni aka nemi in je, zan iya zuwa wannan ai ba wani abu ba ne ba.
To, kana ganin cewa za su sako Hadiza a yau kuwa?
Duk lokacin da aka gayyace ni, a shirye nake da in je. Khadija ya danganta Da irin laifin da suke zarginta da shi. Shi kaɗai ne mafita a wajenta.
To Ubangiji Allah ya taƙaita wahala. Allah ya gajarce wahala. Allah ya sawaƙi.
Amin Hajiya.
Ni abin da nake zargi, waɗanda suka aikata wannan abin akan Bara'atu suna nan laɓa suna kallo duk abin da ake yi, suna bibiya.
Hajiya, ana magana. Duk suna nan a gefe suna kallon me yake faruwa.
Ikon Allah kenan. Al'amarin haka ya zama? To Allah ya yanke wa. Shin Sanusi, Hadiza bata taɓa gaya maka ba cewa ko Bara'atu tana hudda da waɗansu mutane waɗanda ba su jituwa?
Kai, a'a. Ba mu taɓa wata magana makamancin irin wannan da ita ba. Kuma na san dai tana zuwa gidan nan. Amma dai gaskiya bana tunanin ta taɓa yin wata magana wadda ta shafi haka.
To Allah ya kyauta. A yanzu tashi za mu yi tsayin daka mai ta addu'a. Muna ce ma addu'a, don addu'a takobin mumini ce.
Gaskiya ne. To Allah ya mana maganin abin da duk ya fi ƙarfinmu.
Ina ta kiran wayarka ba ka ɗaga ba.
Ai kuwa, ga shi ka kira har sau bakwai. Wallahi abokina ban ji ba. Kwata-kwata a wannan lokacin ba na cikin natsuwa ne. Kamar uzuri.
Wata magana nake so in tambaye ka. Shin Khadija tana da masaniya wajen batan Bara'atu?
Haka ne.
Ina so ka bar maganar nan kamar yadda na umarce ka a baya. Saboda abubuwan da Bara'atu take ta kukkullawa a baya. Ya kasance mutanen nan sun yi garkuwa da ita don su karɓi kuɗi masu tarin yawa.
Kai! Ba na jin haka za ta faru.
Kana min magana kuma ka yi shiru.
Me ma na faɗa ma?
Magana muke yi akan cewa Bara'atu irin abubuwan da take ta kukkullawa a baya.
Oh, na tuna, na tuna. Dalili na na faɗar haka ban santa da wannan ba gaskiya.
Ranar farko rana ce ta nadama ga wasu, ranar farko rana ce ta baƙin ciki ga wasu, ranar farko ranar da na sani ga wasu, ranar farko ranar jin kunya ga wasu, ranar farko ranar tonon silili ga wasu. Komai za ka yi sai kai duddubawa ka gani, aikata kairi ko bajima na san za ka gani, in kai sharri ba makawashi za ka gani. Gyara halin mu dangina, za mu kyawu da gani. Rayuwa mi nazari, shuka kairan mu da sharran. Ranar farko ce.
Wannan ya fara tabbatar man da cewa akwai alamun taɓin hankali tattare da ke.
Ku gayyaci shi Sunusi mijin Khadija, ku ɗan yi masa wasu tambayoyi, wataƙila duk abubuwan da zai ɗan taimaka muku.
Mukutar, ka zama ɗan sanda kenan.
Ba ita aka tsinta a unguwar Sunusi ba, wata gawa ce daban.
To yanzu kana ina? Sai mu haɗu mu tattauna.
Ina ganin Bello guduwa ya ba neman aiki ya tafi ba.
Khadija tana hannun 'yan sanda. Tabbas idan aka matsanta da bincike, na tabbata ni ma sai an neme ni, wataƙila kai ma ka shigo ciki.
Da kika ga cewar kin auri Sunusi ba yadda za a ki auri Bello, shine kika tura wa Bara'atu Bello domin ya aure ta a madadinki.
Kaga Bello, ka zama namiji, ka dawo gida, ka daina wani jin tsoro.
Yanzu menene matsayin Bello a wajenki? To yanzu ina Bara'atu?
Ban ganta ba.